Sunana Abubakar Muhammad Sodangi Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, ko kuma Abubakar bin Muhammad Sodangi Algusawi a Zamfari, kamar da nake rubuta shi a harshen Larabci. An haife ni 18 ga watan 8 na miladiya 1968, kuma na tashi na yi karatu a wannan gari na Gusau, wanda mahaifina shine Malam Muhammad Sodangi, wato wanda yake asalin shi mutumin wato ƙasar Sokoto ne. Shi yana ɗaya daga cikin jikokin Malam Umar Alkamu, babban aminin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda yake shine na uku wanda suka yi mashi mubaya a wurin jaddada daular musulunci ta daular Usmaniya. Na tashi na yi karatu ga hannun mahaifina Sheikh Muhammad Sodangi rahimahullah, tun farkon haruffan kidan baki har Qur'ani na yi nisa cikin shi, sai zama sai ɗauke mu sai hannun tamu ga kawunmu wa mahaifiyarmu, wanda shi kuma ga malam namu kamar kanin mahaifi ne gare shi, sun yi auren zumunci ne. To sai ya zamanto nan ne muka karanci Alƙur'ani, muka sauke Qur'ani gaba ɗaya ga hannun shi Malam Aliyu Abdullahi, shine kawunmu. Bayan mun sauke Alƙur'ani mai girma, malam ya saki dawowa da zama gidan dindindin, sai ci gaba da karantar da mu littattafan addinin musulunci. Daga wannan karatun littattafan addinin musulunci, baki abin na samu ga hannun shi, ban san abin da Allah nuna mashi ba, sai ya ce zai je da ni cikin makarantar da suka karatu na littattafai, wato makarantar zauri inda malamai manya dattawa ke karatu. Sai ya zamanto kusan da ana karatu a wannan makaranta ta Malam Suleiman Ƙofar Jange mai yara, Allah ji kansa, da kuma makarantar Malam Muhammadu Narje Sarki, Allah ji kansa. Da sai ya zamanto ni ne kusan ƙaramin wanda ba wanda ya ƙarancin kurciyata. Gani cikin uwaye da kakanni dan ƙarami ƙwarai, falillahi alhamdu wal minna. Sai zamanto duk karatun ake kuma lokacin ina ƙananan littattafai irin su Taqriba Laluri, su Izziya, amma duk littattafan da aka yi na sama irin su Askari, Muhtasar da Risala da wasu littattafan hadisai irin su abin nan Tirmidhi, su Buhari, sauransu, in na dawo gida sai in ta maimaitawa. To sai ya ce to wannan shi yasa na je da kai can, ina fatan yanzu karatun da an kai maka an kai muna duk kai aka wa. Ya kai ni wurin Malam Muhammadu Inuwa Rijas, abin nan Unguwar Magajiya Zaria, wanda shi ya karatu ga mahaifin shi wannan malami. To lokacin sai ya ce to ga ainihin yaro na ya zo, zai ci gaba da inda mun ka fara, inda mun ka zai ci gaba inda mun ka tsaya. Nan ne muka ci gaba karatu. Allah madaukakin sarki ya sa abin da aka samu aka samu, kuma Allah ya sa tun lokaci kuma muka dawo nan gida. A lokacin shi malam namu ya kawo makaranta ta Islamiyya ta allo ta gida ta zauri, ya zanna wuri guda kenan. To malaman da nan nemi ilimi gare su suna da yawa ƙwarai. Na rubuta su a cikin mazakkira ta ainihin malamai na, sunan rubutun kenan, malamai na. To na rubuta shi dai Malam Muhammadu Sodangi ɗin, shi mahaifin nawa, da su ƴan uwan shi, su Malam Aliyu, su Malam Abubakar Kwaire da kuma Malam Faruk Abdullahi, wa na rubuta suna cikin malamai na. Sai shi Malam Muhammadu, Malam Isa Shuraih, liman masallacin Tudun Wada, wannan na karanci tafsiri da nahawu gare shi, tafsirin ainihin wato Jalalain da kuma fannin ilimi na geography, sanin kimiyya yanayin rayuwa, abin yanayin ƙasa, duk ya karantar da mu wannan. To a kuma can Rijiyar Sarki din, wani Malam Muhammad Suleiman Rijiyar Sarki, na karanci littattafai tun da dai ga baki irin su ƙananan littattafai har zuwa su Muhtasar da kuma sauran littattafai na tafsiri da kuma ainihin fannona na hadisi da fannona na lugar Larabci da sarfu da sauransu. Shi ma Malam Suleiman Rijiyar Sarki mai yara Ƙofar Jange, duk mun karanci littattafai gare su. Akwai malami na nahau, Malam Lawali Mada, wanda yake na zane a unguwar Hai Malam Sani Abu Sau, yanzu da nan yake zane Ƙofar Mani unguwarmu. Gare shi na fara littattafan nahawu na su Ajaruma da su Mulha. Daga baya na zarce zuwa su Malam Muhammadu na Yan Ware, sun karanta da mu littattafan nahawun, da kuma Malam Sani wanda yake kuma Sokoto daga baya, Malam Sani Dan Fulani, ya karanta da mu littattafai har zuwa sama ƙwarai. Akwai Malam Muhammadu na Zoma, Allah ji kansa, shi ma ya karanta da mu littattafai su Mulha, su littattafan Muhtasar da sauran littattafan fiqihu, kuma littattafan nahawu a Malam Lawali mai na Gandu, wanda yake har su Alfiya duk mun yi gare su. To wannan dai gaskiya wayannan malaman a Zari akwai Malam Muhammadu Inuwa, akwai Malam Abdullahi Alaramma, wanda ya karanta ni rubutu, yadda ake haɗo ɗin nan, ƙa'idodin rubutu da yadda ake shi da imla'i. Kuma sannan akwai Malam Sa'adu Madinki a Ƙofar Kudu Zaria, shi kuma ya karantar da mu abin da ya shahi irshadat, wato tarbiyyar ɗalibi da neman suluki da yadda za a iya mu'amala da malamai da ɗalibai da hankuri da mutane. Alhamdulillahi, mahaifina Allah ji kansa yana cikin waɗanda ke kyamar ilimin boko ƙwarai da gaske. Wannan bai rasa nasaba da cewa tunda su ada daular Usmaniya, Uwayensu gabansu an kai yaƙin da aka kawar da daular Usmaniya. Shi Malam Ahmad mahaifin mahaifina suna matasansu suna ce masu malam namu ma sun san mutanen da sun kai shahada, wane da wane da wane duk sun mutu a wannan yaƙin. Gaban su sarkin musulmi a Tahirun Amadu ya bar Sokoto da ayari ana kuka, ya tafi da tutar musulunci ya ce ya hijira. Gaban su Bature ya shigo ya tara sauran al'umma da suka rage, su Waziri Abbas, Waziri Abbas suka ce to, Waziri Buhari suka ce to bai yiwa a wace a bar Turawa da gari, kar su zo su mai da sauran mutane kahirai, dole mu tsaya mu fuskanci challenging. In sarki musulmi ya hijira to a naɗa wani. Sai aka naɗa kuma a Tahirun Aliyu, gaban su an kai wannan. To kaga sun waɗe su tarbiyyar kyamar Bature, don Bature zai kawar da abin da an shekara 100 yana aiki, Qur'ani da hadisi. Don haka sai sun gwada ma ɗiyan su to gaba ɗaya shi duk abin da zai haɗa su Bature ba su so ne. To sai malam ya tashi da wannan hamasa ta ce ba a buƙatar boko, ba a son shi. Hikima ta Allah, sai babban yayanmu sai ta auri wani mai ilimin zamani, amma shi malam lokacin bai san ma ɗan boko ba ne. Don wani can ga hannun kawun mu wanda muka karatu gare, sai shi yana zuwa karatu wurin, an ce Musa abin nan, Musa Haruna Jangebi, Allah ji kanshi ya rasu. Yana karatu Sultan Abubakar College, yana kuma karatu littafai ga shi malam Kawo Kwaire, Malam Aliyu. Sai ita yayar tamu sai ya ce mashi yana so ya aure, amma yana so ya samu wato mata a gida na dattaku. Sai shi kawun namu ya ce to zai maka mata. Sai ya ba da yayar ta gare shi, ya ce ya bashi. To irin wannan zamani ba a tada abin da dan uwa yayi. Don haka da zuwa an kace malam ya dawo daga Zaria karatu, an kace mashi ai ma na ma ta miji, sai ce to Allah ya sa albarka. Bai ma bincika wane ne ba. Ashe wanda an ka ba ita ya Sultan Abubakar College, kuma yanzu ai posting ɗin ne zai je ya fara karanta wa primary a Kagara a Amure ta Talata Mafara, tun da yan asalin yankin Mafara ne. Don haka sai aka kai ta gidan miji ta tare da shi. To lokacin ta ni ne ƙaramin ɗa wanda ke kusa ga ta, akwai mutum biyu tsakanin ita. Don haka mun sha ƙwaƙwarai, ita ka ɗauka ta taimaka makaranta ta dawo da ni. Sai zamanto da ta can ba kowa, sai ta kuka tana ganin kewa. Sai mijin ya zo ya ce maka mu don Allah a samu cikin ƙannin wance a kai mata, ya riƙe ta, ya kula da ya bin ya zana kusa gare ta har a ɗebe kewa ta saba da wancan bakuncin. Sai ta ce kuma ni take so a kai mata. Malam ya ce la ba sai aka kai ni. To hikima ta Allah, shi yana matsayin assistant headmaster can, yana karantar da, yana karatun primary ta ainihin garin Mure. Don haka shikenan sai da zuwa sai sani makaranta. Ban manta lokacin ina hizo 11. Muna nan an kai ta boko, malam bai sani ba. To ƙarshen primary na dai na ƙare, malam sai ya zo ji labarin ai can boko ne kai. Ai rannan ya dira musu ya ce to yanzu ni na kawo muku ɗana don ɗaya ko mai tarbiyya kuka suka mai da shi bai hude. To ni ku ban ɗana. Sai an ka baro ne daga can. Ba daɗi dai, ban son rabuwa da su. Na fara fahimtar karatu kuma ina jin daɗin mu'amalar mutum ne na kirki shi yayan namu wanda ya aure yayan tau. Na dawo ta sai ma da ya wajjaha da ni kawai magana karatun Arabiya. Bayan shi malam da kai ne yana kuma raye, sai ta ganin malamai irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, malamin shi ne wanda yana son shi ƙwarai, yana ma zuwa Kaduna ya wata 6 ya dawo. Kusan dai shi wajjaha shi maga harkar dai abu al'ada a koma sunna sat. Sai ya ga cewa ga malam na turanci, ga malam ashe dan boko ne, ashe ga malam shi a garin dakadi, ashe ga malam shi an mufti, shi an mufassir, yana hulɗar ƙasashen musulmi, yana hulɗar ƙasashen turawa, kuma nan gwamnati ta yarda da shi, kuma al'ummar musulmi sun yarda da shi, kuma ga ya jagora. Sai ce mashi shi malam na ga kana turanci, ya an ka? Yace ai boko uwaye na sun ka sani kaji kaji kaji. Sai ce to ka gani gidana na hana ai boko gaba ɗaya, ko rediyo babu. Sai malam ya ce mashi to ai ba haka abu yake ba, shi boko ilimi ne, kana yin wanda shi ka taimaki addinin musulunci, kamar da arabiyan ma ai kaga akwai malaman cibbu da malaman bugun ƙasa, kuma duk da arabiya sun kai ta. Don haka in ka yi boko don ka taimaki al'umma za ka yi, kuma ko arabiya ka in baka da niyya ta addini za ka yi ɓanna. Nan take ko sai malam da dawowa ta sai tunanin shi canza, sai ba mu dama ce to na dai na hana ku yi boko, to yanzu kan ku sa ɗiyan ku babu ruwana. To wannan dama da ya bayar yanzu har an bani admission, ina cikin ɗaliban jami'a ta Maradi, abin a Nahada International University. Tarbiyyar da ya mana ta littafin nan na zaure da ilimin da mun kai mun unhwani da shi ƙwarai. Kuma gaskiya wannan time ɗin da kila boko ne ta yi da ban samu wannan fa'idar ba. To kuma dan abin na samu ga boko wanda nake yi da shi yanzu kuma ya taimaka min wurin sanin abubuwa na rayuwa da wayewa ta zamani da sauransu. Lalle babban abin da ka faranta man rai shine Allah maɗaukin sarki ya mani baiwa ta wato buɗaɗɗen zuciya. Ina ganin wasu mutane na cikin wani hali na kunci da damuwa da baƙin ciki, suna ban tausayi.
Wato babban farin cikin da Allah ya sa nake yi ƙwarai ga rayuwata, Allah bai sa man damuwa ta kowa ba. Ban kwana riƙe da kowa ba, wanda nake hasada ba, wanda nake riƙe da shi ba, wanda nake hushi da shi, ban gaba da kowa. Daga cikin tarbiyya ma akwai barin yaro ya wasa. Don haka irin wasannin da aka yi cikin environment ɗinmu mun yi su, irin su langa, su ƙwallo, su irin ta daɗe da sauran warkin ɓoyo, duk mun yi wa'annan abubuwa. Yanzu da a ce ina da swimming pool a gidana, to ina iya shiga yi wasan ruwa. Gaskiya abinci da daddare na son tuwo da miya ko na mene. Sannan da rana na son wake da shinkafa da fura da nono. Ina da iyali na mata biyu da 'ya'ya maza da mata, alhamdulillah.